Hamma, ina kwana? Nafisa ta faɗi cikin yanga. Wani irin tsaki ya ja sannan ya juya ya bar wajen. Cikin sanyin jiki Nafisa ta bi bayan su. Suna zuwa wajen mota ya shiga wajen direba ya zauna, ita ma mama ta shiga baya ta zauna. Nafisa ce ta zo za ta shiga gaba, ya daka mata tsawa da ya saka ta tsorata. Kar ki kuskura ki zauna min a gaban mota. Ba shiri Nafisa ta koma baya ta zauna. Habawa Baɗo, me yasa za ka daka mata tsawa? In ka gaya mata a hankali ai za ta ji. Haba mama, ai ke ce ma laifinki ne, ta ya za ki dinga kwaso mana mutane kina kawo mana gida? Yanzu Baba Baɗo, ‘'yar uwar taka ce mutane? ‘Yar uwata ko mama? Yanzu Nafisa ce baka gane ta ba? Ni wallahi ban gane ta ba. Ta ya za ka gane ta tunda ba shiga dangi kake yi ba? Shi dai bai ƙara tanka mata ba, sai mata da mota da ya bar wajen. Har ya hau titi bai tanka musu ba. Sai da mama ta yi magana, yauwa, unguwar Bastos za ka kai mu. To, ya faɗi sannan ya ci gaba da tuƙinsa. Duk da mama ta kira ni ta ce min da Janar Kabir za su zo, amma ban wani yin kwalliya sosai ba, don kaya ne kawai na saka masu kyau da tsada. Wa'anda a cikin kuɗin da Muhammad yake bani ne na siyo. Foda da lipstick kawai na saka, sai turaruka guda uku da nake da su na ɗauka na shiga fesawa. Ina cikin fesa turaren na ji wayata na ringin. Ina duba na ga sunan mama ne, don haka saurin ɗagawa na yi na ƙara a kunne. Sallama na yi. Assalamu alaiki. Ta can ɓangaren mama ta ansa da wa alaiki salam dota. Muna waje, ki fito mu tafi. To mama, gani nan zuwa, na faɗa sannan na kashe wayan. Kasancewar an kusa biki shi yasa baffana bai fiye zama ba. Gaskiya ni dai mama baki kyauta min ba wallahi, da kika kawo ni wannan unguwar. Kabir ya magana yana ci gaba da toshe hancinsa yana yi yana yatsuna fuska. Baba Baɗo, ka fita idona, kai fa soja ne. Kuma babu inda aiki baya kai ka. Haka ne mama, ni soja ne, amma gaskiya ban taɓa shiga irin wannan unguwar ba. Tukunma dan Allah wajen wa kika zo a nan, wa kuma na ji kike kira dota? Cikan kama bata ce ba. Nafisa kan dariya ce ta kusa suɓuce mata. Ta sa baki ta rufe. Ɗazu da Kabir ya daka mata tsawa, ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Dan lokacin ji ta yi kamar ta fasa zuwa, sai wata zuciyar ta ce mata kar ki fasa. Shi yasa kawai ta haƙura ta bi su. Da baki zo ba Nafisa da an barki a baya, ta faɗa a cikin zuciyarta. A hankali na shiga takuwa har na ƙarasa inda suka yi fakin ɗin mota. Glass ɗin motar na ƙwanƙwasa sai aka sauke. Muka yi ido huɗu da Nafisa. Sauke ido na yi daga kallonta. Na kalli inda mama take zaune, na gaida ta, ta ansa cikin sakin fuska. Dota, ki shiga gaba mu tafi. Kai na gyaɗa na nufi gaban mota. Haba mama, yanzu fa nace miki bana so mace ta shiga mun gaban mota. Shine kika wani cewa wata da ban san kowacce. Bai ƙarasa maganar da ya niyyar faɗa sakamakon ido huɗu da muka yi da shi. Wani irin bugawa ƙirjinmu ya a lokacin da idanunmu ya sarƙe da na juna. Sauran ɗauke kaina na yi. Shi ma ɗauke idanun nasa ya yi yana haɗa rai. Ban bi ta kansa ba. Na shiga mota na rufe ya ja muka bar layin. Wani irin tsaki ya ja haɗe da buga sitirin mota da ƙarfi. Baba Baɗo, me haka? Mama ta tambaya. Maimakon ya bata ansa sai ma ƙara buga sitirin motar da ya yi wanda ya fi na ɗazun. Wannan karon juyawa na yi na kalle sa. Muka yi ido huɗu, na yi saurin kau da kaina gefe. Ina kallon motocin da suke wucewa a titi. Ke! Ya faɗa da ƙarfi, wani irin tsorata na yi. Amma still na ƙi juyowa duk da kuwa na san da ni yake, amma na yi banza da shi na ci gaba da kallon titi na. Wai ke wace irin taurin kai ne da ke? Wannan karon juyowa na yi na ce, wai da ni kake ne? Ban sani ba, mu nawa ne a gaban motar da har zaki tambaye ni inda ke nake? Okay, sorry, ban san da ni kake ba. Na ɗauka da su mama kake, shi yasa. Bai tanka mata ba sai ma tsakin da ya ƙara yi sannan ya ci gaba da tuƙi. Ganin bai ƙara magana ba ne yasa ni ma ban ƙara tanka masa ba. Na fito da wayata na shiga dannawa. Kallon gefen ido ya wayan sannan ya taɓa baki a zuciyarsa kuwa faɗi yake. Wannan yarinyar bata da kunya ko kaɗan. Tukunma dai ina ta samu wannan wayan mai tsada? Dan na tabbata ko abincin da za su ci bai ishe su ba. Balantana kuɗin wannan waya. Kai Kabir, ina ruwanka da wayan da ke hannunta? Duk wannan magana a cikin zuciyarsa yake yi, haɗa rai ya juya ya ƙara kallonta. Ya ga dai ba zai iya yin shiru akan rashin gaishe sa da bata yi ba. Don haka ya buɗe baki kamar baya son yin magana. Ya ce, wai ke baki iya gaida mutane ba ne? Ko kuwa dai ba a koya miki a gidanku ba? Dakatar da danna wayan na yi, na ɗago da niyyar bashi ansa. Sai mama ta gane cewa, kai Baba Baɗo, ka shiga hankalinka. Tunda ta shiga motar nan ka dame ta, wai tukun ma dai yaushe ka fara yi wa mata magana ban sani ba. Ƙeyarsa kawai ya sosa ba tare da ya ba mama ansa ba, ya ci gaba da tuƙin da yake yi. Saboda da ya buɗe baki bai san wace irin ansa zai bata ba, shi yasa ya yi shiru. Murmushi mama ta saki sannan ta shiga maganar zuci. Alhamdulillah, ga dukkan alamu akwai nasara sosai.
A wannan auren da za a yi, kuma na tabbata zai so ta, saboda tun da nake ban taɓa ganin Baba Baɗo ya yi wa budurwa magana ba. Murmushi ta ƙara saki a lokacin da ta gama maganar zucin da take yi. Ganin yana ƙoƙarin wuce kwanar da za a shiga wajen gyaran jikin ne ya sa mama saurin cewa, "Wannan kwanan za ka shiga, Baba Baɗo." Kai kawai ya gyaɗa mata sannan ya yi kwana. Ya shiga ta inda ta nuna masa. Ba su jima da shiga kwanan ba ta nuna masa wajen da zai ajiye su sannan ya yi fakin. Fitowa su mama da Nafisa suka yi, ni ma na fito, da kallon gefen ido ya bi ni da shi har na idasa fitowa. Ta windo Hajiya Laila ta leƙa ta shiga yau Kabir magana kamar haka. "Yawa Baba Baɗo, ka je ka dawo an jima kaɗan." "Haba mama, na kawo ku kuma ki ce sai na kuma dawowa an jima? Ni wallahi da na san wa'annan zaki kwaso, zaki kawo wajen nan ma da ban zo ba." Ya yi magana cikin jin haushin su Nafisa da Aisha da har ga Allah bai ji daɗin tuƙa su da ya ba. "Ye, Baba Baɗo, ni kake gayawa haka? Yayi kyau, sojoji sun koya maka rashin kunya. Dama na san in baka yi haka ba, baka cika soja ba. Amma ba komai, ni ba zan yi maka baki ba, Allah ya shirya min kai. Ni dai ka wuce ka tafi ka dawo anjima ka ɗauke mu. Ba dan ka ce min za ka yi wani waje ba, wallahi da jiran mu za ka yi ana har mu gama ka mai da mu gida." Shi dai Janar Kabir bai tanka mata ba, ya ja motar ya bar wajen. Kai kawai mama ta girgiza haɗe da sakin murmushi sannan ta ce, "Baba Baɗo kenan, insha Allah sai ka so Aisha, ina nan da kai, ni hankali na ma ya ɗan fara kwanciya tunda har ka iya magana. Tunda nake da kai ban taɓa ganin kayi wa wata ƴa mace magana hankali kwance ba tare da faɗa ba sai yau." Tana kaiwa nan ta kalli Nafisa da ke tsaye can gefe tana jiranta. Sai faman ɓata rai take don magana da ta Kabir ya yi wa Aisha ba ƙaramin haushi ta ji a cikin zuciyarta ba. "Mama na, baki shiga ba?" "Eh tata, ke nake jira ai." "Haba mama na, da kin bi Aisha kun shiga tare ai, amma ba komai, mu je to." Kai Nafisa ta gyaɗa sannan ta bi bayan mama suka shiga cikin gyaran jikin. An yi wa Aisha gyaran jiki wanda ya fi na kullum. An mata wanka da ruwan humra kala-kala mai ƙanshi, ga kuma ƙunshi ja da baƙi da aka yi mata mai masifar kyau. Sai wankin kai da kuma ƙananun kitso da aka yi mata. Kasancewa tana da gashi sosai, shi yasa kitson gaba da aka mata ɗin ba ƙaramin kyau ya mata ba. Duk wacce za ta shigo cikin wajen sai ta yaba kyau da ƙunshi da kuma kitson. Sai ƙyalli take yi. Mama ma sai masha Allah take yi. Nafisa kan cewa ta ta fasa ƙunshi. Da mama ta tambaye ta me yasa? Ta ce babu komai, kawai dai suna da jarabawa nan da kwana 3. Idan malamin su ya ganta da ƙunshi faɗa zai yi mata, ita kuma ba ta son faɗa. Haka dai aka bar zancen. Baba Baɗo kuwa cikin sauri ya je ya gama uzurrukansa ya dawo tun ma kafin lokacin da mama ta faɗa masa ya cika. Mama kuwa ganin da ta yi sun gama ne yasa ta ɗauka waya ta kira Baba Baɗo. Ɗaga waya kafin ta yi magana ya ce mata ina waje, sannan ya kashe wayan. Jingina kansa ya da jikin kujerar mota ya lumshe ido. Fitowa su mama suka yi suka nufi mota da sauri Nafisa ta ƙarasa gaban mota za ta buɗe ta shiga. Mama ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ke Nafisa, ki zo mu zauna a baya, ki bar Dota ta zauna a gaba." Cikin jin kunya na ce, "Mama, da kin bar ta ta zauna ai." "A'a Dota, ke za ki zauna a gaba." Kaina na ƙasa na amsa da to, sannan na buɗe gaban motar a hankali na shiga na ja na rufe. Tun ɗazu yana jin su amma bai buɗe ido ba. Ya ji lokacin da mama take cewa Nafisa ta koma baya kar ta shiga gaba. Shiru kawai yayi yana jiran ta shiga yayi maganinta. Sai kuma ya ga ta buɗe bayan mota ta shiga. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke a lokacin da ya ji ta buɗe gaban motar ta shiga. Numfashi ya ja da ƙarfi a lokacin da ƙanshin da ke tashi daga jikinta ya ziyarci ƙofofin hancinsa. Wai me yake faruwa da ni ne? Ya tambayi kansa. Haba Baba Baɗo, mu je mana, ya ji mama ta faɗa. Buɗe idonsa da ya rufe ya yi, sannan ya gyara zamansa sosai ya ja motar suka bar wajen. Sun yi nisa sosai a tafiya amma mama bata faɗa masa inda za a mayar da wannan yarinyar gidansu ba. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Mai da ita za mu yi gidansu ne mama?" Cikin mamaki mama ta ɗago ta kalli inda yake zaune don bai taɓa tambayar ta inda za su ba in shi zai kai ta unguwa, don in har bata faɗa masa ba to ba zai taɓa tambayar ta ba. Shi yasa yau abin ya bata mamaki da ta je ya tambaya. Magana mama ta sake yi, ta sake jin yayi. "Eh, gida za mu ajiye ta." Ok, ya sake faɗa. Bayan sun ajiye ni a gida na yi wa su mama godiya. Sannan na shiga gida, su kuma suka wuce gidansu. Bayan kwana 2, misalin ƙarfe 7 na safe, ya ji ana mai nokin ƙofa, gyara kwanciyarsa ya ƙara jan bargo da ke jikinsa ya lulluɓe sosai ya ci gaba da baccin shi, don a tunaninsa ya ɗauka mafarki yake. Jin an ci gaba da nokin ɗin ƙofar ne ya sa shi buɗe idonsa a hankali yana yatsuna fuska. Buɗe bakinsa ya da ƙyar ya ce, "Waye?" Muryar mama ɗin ya ji tana cewa, "Ni ce Baba Baɗo, buɗe min ƙofa." Cikin mamaki ya zura tattausan ƙafafuwansa fari tas Kamar wanda bai taɓa taka ƙasa ba, akan lallausar kafet ɗin ɗakin ya miƙe yana mitsitstsaka ido. Kana ganin shi ka san bacci bai ishe sa ba. Bakin ƙofa ya nufa ya je ya buɗe. Matsawa ya bata hanya. Ta shigo cikin ɗakin don dama tana da key ɗin ɓangaren sa. Ɗakin ma saboda ta saka key ɗin ya ƙi buɗuwa ne yasa ta ƙwanƙwasa, saboda ta san sarai akan ƙofar ya bar key ɗin, shi yasa ƙofar ta ƙi buɗuwa. Shiga cikin ɗakin ta yi, Baba Baɗo ya bi ta da kallo yana tambayar kansa me za ta yi da waɗannan kayan da suke hannunta, amma babu mai ba su ansa. Don haka mai da ƙofar ya rufe ya koma cikin ɗakin. Lokacin tuni mama ta nemi waje ta zauna a gefen gadon. Barka da safiya mama. Barka dai Baba Baɗo. Ya ka kwana? Alhamdulillah. Ya ansa a taƙaice sannan ya shiga tambayar ta, lafiya na ganki da safen nan? Lafiya lau Baba Baɗo. Ga wuri zo ka zauna. Ta faɗa tana nuna masa kusa da ita. Ƙarasowa Kabir ya zauna ya zuba mata rinannun idanunsa. Yauwa, ka yi wanka ne? Na yi kafin na yi sallah asuba, amma yanzu kam ban yi ba saboda wannan knocking ɗin da kika yi ne yasa na tashi daga bacci. Ok, to maza ka tashi ka shiga ka yi wanka, in ka fito ga kaya nan ka saka, in ka gama shiryawa sai ka same ni a ɓangaren na. Kallon kayan ya fararen ne tas wanda aka yi ma ɗinkin babbar riga da shi. Kasancewar ɗinkin gwal ne shi yasa hulan ma ya kasance golden. Sai agogon zinari mai masifar kyau da ta ajiye mai. Sai da ya ƙare wa kayan kallo tsaf sannan ya maida dubansa gare ta, ya buɗe baki ya fara magana kamar haka. Mama, me zan yi da babbar riga kuma da sanyin safiyan nan sai ka ce ango? Murmushi mama ta saki a zuciyarta ta ce, ango ne kai mana Baba Baɗo. A fili kuma ta ce, ka ga ba tambaya za ka tsaya min ba. Kamata ya yi ka tashi ka je ka yi abin da na saka ka. Baki ya buɗe da niyyar ƙara yi mata magana sai ta ɗaga mai hannu sannan ta ce, maza ka tashi ka je ka yi wanka ka zo. Baffa da kawu suna jiran ka. Za ku je wani ɗaurin aure ɗan uwanmu ne. Haɗe rai ya yi sannan ya ce, haba mama, yanzu saboda ɗaurin auren ɗan uwan naku ne za ki tashe ni da sassafe haka? Ni ba ma wannan ba, ke fi kowa sanin cewa na tsani shiga cikin mutane saboda ba na son hayaniya. Kai Baba Baɗo, ka kiyaye ni, yanzu kai ɗin ne baka son shiga mutane bayan kuma yawanci kana cikin su. Haba mama, wancan kuma ai aiki ne, kuma kin san ana aiki ba surutu ake yi ba, kowa harkar gabansa yake. Ni dai na gaya maka ka tashi ka je ka yi wankan nan in har ba so kake raina ya ɓaci ba. Miƙewa ya cikin sanyin jiki ya nufi toilet, har ya kai bakin ƙofa ya ji tana cewa, ka yi sauri suna can suna jiran ka, kar a ɗaura ba su. To, ya amsa sannan ya ƙarasa shiga toilet ɗin. Miƙewa ta yi ta fita ta koma ɓangaren ta, tana zuwa ta tarar da ‘yan uwanta zaune. Suna ganin ta suka fara guɗa, a yin maman ango. Haɗe rai mama ta yi tana cewa, wai me haka? Dan Allah ku bari sai an je an ɗaura an dawo sai ku yi shirmen naku. Ta yi magana tana zama. Bayan mintuna 30. Yana gama shiryawa tsaf ya yi kyau har ya gaji. Ƙarasowa ya gaban mirror ya ɗau brush ya taje sumar kansa. Ya kwanta lulluf sai sheƙi yake, kana ganin sa ka san ba ƙaramin gyara kansa yake samu ba. Bayan ya kammala, turare ya ƙara ɗauka ya fesa jikinsa sannan ya ɗau hularsa ya saka, ya ɗaura agogonsa. Kallon kansa ya a mirror, shi kansa ya san ya yi kyau. Duk da ba fara'a a fuskarsa amma ba ƙaramin kyau ya yi ba. Kwashe wayoyinsa ya zuba a cikin aljihunsa sannan ya ɗauki ɗin sa ya fita ya bar ɗakin. Kulle ƙofar ya shiga yana cikin kullewa ya ji ɗaya daga cikin wayoyinsa na ringing. Hannu ya sa ya ciro wayan da ke ringing ya duba. Ya ga sunan My Sweetheart na yawo akan screen ɗin wayar. Cikin sanyin jiki ya ɗaga ya ce, mama gani nan fa, kulle ƙofa nake yi. Ok, to in ka gama kullewa ka wuce ƙofar gida kawai, Salim na jiran ka. Don su Baffa Yahaya da kawunka Bala sun gaji da jiran ka tuni sun tafi. Tana kaiwa nan ta katse kiran. Ƙarasa kulle ƙofar ya juya ya fita ya bar fat ɗin. Juyawa ya zai wuce, ma'aikatansa su ne ganinsa suka miƙe da sauri suka shiga sara mai haɗe da ƙamewa. Hannu ya ɗaga musu alamar su sauke. Saukewa suka yi da sauri. Ɗaya daga cikin ma'aikatansa mai suna Ibrahim ya ƙaraso bakin motar da yake yawan fita da shi. Ya buɗa masa yana faɗin, sa bismillah. Kai Kabir ya girgiza Ibrahim alamar a'a sannan ya ci gaba da tafiya. Da sauri ma'aikatan suka shiga motocin da suke mai rakiya da shi. Har ya kai bakin ƙofar fita sai ya ji jiniyar motoci na tashi. Juyowa ya ce, ba na buƙatar rakiya, ku yi zaman ku, yanzu zan dawo. Yana kaiwa nan ya idasa fita. Yana fita ya ga Salim jingine da motar da za su fita da shi. Salim abokin Janar Kabir ne sosai. Ba don komai yasa ake kiran Salim da Kattin ba sai dan ya taɓa zama matuƙin jirgi. Shekaru 5 da suka wuce, sakamakon hatsarin da yayansa ya yi ya rasa ransa daga shi har fasinjoji ne yasa iyayensa suka hana shi ci gaba da tuƙa jirgi. Ana haka ne Janaral ya nema wa Salim aikin soja. Kamar yadda muka sani, kafin zama soja sai an yi jarabawa da kuma training. Yasa Salim ya yi kuma alhamdulillah. Sakamakonsa ya yi kyau don kuwa ya samu babban matsayi, wato an ba shi matsayin kanal, don bayan matsayinsa sai na Janaral Kabir. Abotansu da Kabir kuwa sai abin da ya ƙaru. Kasancewar Kabir miskili ne shi yasa Salim kaɗai zai iya zama da shi.
Jiyowa Salim ya yi ya ga Kabir ya sara mai haɗare ya yi. Sa barka da fitowa. Hararar Janaral Kabir ya dalla wa Salim, murmushi kawai Salim ya buɗe masa mota kamar zai ce wani abu sai kuma ya share ya shiga motar. Salim ya rufe. Shi ma zagawa ya yi ɗaya ɓangaren, wato mazaunin direba, ya shiga ya ja motar suka bar layin. Babban masallacin Juma'a. Tunda suka zo yake zaune cikin mota ya ƙi fitowa. Babu yanda Salim bai yi da shi ba ya fito su shiga ciki ya ƙi, ya ce shi baya son hayaniya. Don kuwa wajen cike yake maƙil da jama'a ga kuma hayaniya. Kansa kife da kujerar mota, duk sanda ya buɗe baki babu abin da ke fita sai tsaki. Tunda suka zo ya yi tsaki ya fi a ƙirga. Haba sa, ya kamata ka bar tsakin nan haka. Cikan ka bai ce ma Salim ba, sai ma ɗagowar da ya cikin mamaki da firgici. Yana son ya tambayi abin da kunnuwansa suke jiyo masa, shin da gaske ne ko kuwa. Jin ana ƙara sanarwa a cikin masallacin ne ya sa shi saurin buɗe murfin motar ya zuraro ƙafafunsa ƙasa da sauri haɗe da banko murfin motar. Fitowa Salim ya yi da sauri ya riƙo sa don ya san komai zai iya faruwa. Sake ni Salim, kana ji fa abin da limamin nan yake faɗa. Faɗi fa yake an ɗaura aure na. Masu sauraron mu, a nan dai muka kawo ƙarshen littafin Ni da Ƙanin Mijina littafi na ɗaya. Muna godiya da bibiyar mu da kuka yi har izuwa yanzu. Sai kuma mun sake haɗuwa a Ni da Ƙanin Mijina littafi na biyu.